Faqad qasama al-maula lahu khayra qasmi.
Malam ya ce faqad haƙiƙa almaula Ubangiji kasama ya raba khairu qasmihi fiyayyen raban shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tarqa ila sabqi dibaqi bi jismihi.
Malam ya ce taraka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi ila sab'i dibaqi bisa ga sammai bakwai marufa shashi bi jismihi da jikin shi. Ba wai ruhin shi ne ya je ba, a'a, malam ya ce jikin shi ne ya je. Na'am.
Wa qad ashraqat amlakuha wa tajallat.
Malam ya ce wa qad ashrafat amlakuha wa tajallati. Amlakuha mala'iku wa qad ashrafat haqiqa sun ɗaukaka manzon Allah wa tajallati kuma sun ƙara girmama shi.
Tarqa ilaiha istamakkana dibuhu.
Malam sai ya faɗa mana to yaushe ne manzon Allah ya je can? Malam ya ce taraka ya je can sama ne istamakkana dibuhu lokacin da kamshin shi ya tabbata a jikin shi. Wato me hakan ke nufi? Lokacin da manzon Allah ya kai shekara 40. Na'am.
Wa kada lahibu shauqi wajda yazibu.
Malam ya ce a lokacin da lahibu shauƙi bakin wutan bege wa kada ya kusa yuzibuhu ya nakata manzon Allah wajidan saboda bakin ciki. To a wannan lokacin faja'a bihi na hawal ilaji dabibuhu. Sai mu ɗauko can dabibuhu likitan shi, waye likitan manzon Allah? Allah. Faja'a bihi sai je da manzon Allah na hawal ilaji katarnin magani. To ina ne katarnin maganin nan? Daga qiyam habubun da aw habibuhu fada rabbihi ashwaqu wa ta'ala. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi Isra'i ya je wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. To daga nan ne kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ƙoruwan nashi na bakin ciki sai yayi.